Ɗabi'ar ɗan adam yadda ya halicce shi. Hikimar faɗar wannan dan ka san wane ne ɗan adam, ka san in yi maka abu makamantan irin wannan kar su baka mamaki, domin ɗabi'arsa ce, haka Allah ya yi shi. Idan ma bai yi ba to shine za ka yi mamaki, amma yayin wannan shine asali. Irin abin da masu magana suke cewa kowa ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Domin sau da dama mukan sha wahalar junanmu saboda asali ma ba mu san su waye mu ba. Dan adam ya maka kaza kai ta mamaki, yau ai baka san ma waye ba dama, ai daman zai yi. Wannan ita ce damar ɗabi'arsa, daman haka aka halicce shi. Imani shi yake canja shi, shi yake saita shi, shi yake daidaita shi, shi yake tsabtace shi daga waɗannan miyagun ɗabi'u da aka ambata. Da haka Ubangiji ya ce innal insana, lalle haƙiƙa mutum, mala ya ce jinsuhu ana nufin dukkan ɗan adam, khuliqa an halicce shi halu'an, mai raki, mai son kai. An gane ko? Kalmar halu'an halun muqaddara, hali ne abin kaddarawa. Ai khuliqa mahalu'an ko hala kaunihi halu'an, tunda aka halicce shi halinsa shine wannan. Lokacin da ake tsaka da halittarsa ma haka halinsa yake. Ai khuliqa ma'alulan bi taba'il halu'i ko halu'i, an halicce shi da illa ta ɗabi'an nan ta raki. To kalmar halu ɗin shine mala ya ce wa tafsiruhu, ga fasarar ta za ta zo a gaba. Idan mun ce raki, to menene ma'anar raki? Shin raki na idan mutum ya ji ciwo in an taba shi ya rinka langwai? Raki na idan aka ce yayi wani aiki na ƙarfi ya gajiya? Ba irin wannan rakin ba. Shi ma wannan raki ne, amma ba shi Allah yake nufi ba. Ubangiji ya ce idza massahu sharru jazu'an, abin da ake nufi da raki idan abin da baya so ya same shi sai ka ji bakinsa. In ana tsadar abinci, in ana fatara, in ana talauci, idan dala ta tashi, in an cire subsidy, za ka ji bakinsa. Amma idan kuma babu hakan fa, ba za ka ji bakinsa ba. Yanzu kaddara muna kukan fatara, kila ka ce shekara 10, 20 muka shiga fatara, to sauran shekarun kuma fa kila ba haka muke ba. Kila yau ne kai abin ya fara taɓa ka, to sauran shekarunka na rayuwa fa kai abin bai shafe ka ba. To lokacin da ka ci ka ƙoshi, shi kuma me kake yi? In idan ka ji yunwa za ka yi kuka, to in kuma ka ƙoshi me kake yi? In ka ba ka da lafiya za ka yi kuka, to in kuma kana da lafiya me kake yi? In ba ka da kuɗi za ka yi kuka, to in kuma kana da kuɗi me kake yi? To ya kamata mu yi wa Ubangijinmu adalci. In dai in ya jarabce mu da musiba za mu ce wayyo, to ya kamata kuma idan ya mana rahama mu ce me? Alhamdulillah. Kuma irin yadda muke yada abubuwa na rashin jin daɗi in sun faru, to ya kamata in na farin ciki ma sun faru mu yi me? Mu yada. Yadda kake iya cewa wayyo Allah muryarka a sama a lokacin wahala, to ya kamata kuma lokacin daɗi nan ma kar kai murya ƙasa ƙasa, ka ɗaga ka ce me? Alhamdulillah. To amma a ɗabi'a ta ɗan adam, saboda in ya ɗaga murya ya ce alhamdulillah, zaka san yana da kuɗi, to kar ka ce ba ni. Zaka san yana da lafiya, to kar ka ɗora masa wata ɗawainiya. Da haka sau da dama yakan ɓoye ni'ima, amma kishiyarta sai ya yi me? Sai ya bayyana ta. To wannan shine asalin ɗabi'ar ɗan adam. Kowa zai iya wannan, kowa yana iya wannan. Idan ka ga wani bai yi ba, to an samu wani sauyi ne a tattare da shi. Manyan su kansu suna kuka in sun game da matsala, mata suna kuka in sun game da matsala, yara suna kuka in sun game da matsala, manya suna kuka in sun game da matsala, masu ilimi, jahilai, kowa, ɗan birni, ɗan ƙauye. Da haka Ubangiji ya ce innal insana khuliqa halu'a, ɗan adam mun halicce shi da raki, mun halicce shi da son kansa. Idza massahu sharru jazu'an, idan abin da baya so mummuna ya same shi, jazu'an sai yayi raki. Ai waqata massi sharri lahu, a lokacin da sharrin ya taba jikinsa. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa idza massahu sharru fa dhu du'ain arid. Idan sharri ne ya same shi yana da jajircewa wajen addu'a, Allah yayi, Allah yayi, ko ba haka ba? To amma idan alkhairi ne ya same shi fa, yana kuma da gajiyawa wajen dadewa yana godiya. To ya kamata ko ba komai a ce a yi 50-50. In dai za ka yi raki a lokacin musiba, To ya kamata lokacin jin kai da rahama da walwala nan kuma a ji bakinka ta fuskar godiya. Ina fata an gane. Wa idza massahu alkhairu, idan ku alkhairi ne ya shafe shi, manu'an, yana mai hani gaburan sanwa wasu, yana da halin rowa, yana da halin san kai, yana da halin rufe baki, ba za ka ji shi ba domin kada ma yayi godiya a san cewa ya samu. Mali ya ce waqta massil khairi lahu, wannan kan a lokacin da alherin ya same shi ne. Kalmar alkhairu a nan wasu malamai sun fassara da almalu, dukiya. In yana da kuɗi baka jin bakinsa, da kaji yana kuka bai da kuɗi ne, amma da ya samu kuɗi sai ka ji bakinsa ya gum. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, an gane ko? Domin kalmar alkhair kamar yadda Ƙur'ani ya sha faɗa takan zo da ma'anar kuɗi, dukiya, an gane ko? Da dukkan dangoginta. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Dan adam dangane da son dukiya yana da tsanantawa, soyayyarsa ga kuɗi tana da tsanani ƙwarai da gaske. Inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan. Khair da ana nufin almal. To amma waɗansu malamai sun fassara alkhairu da dukkanin wani abin da ɗan adam ke so, kishiyar asharru wanda ɗan adam baya so. Malai ce wa manu'un li haqqillahi minhu, kuma yana daga cikin abin da ɗan adam ke hanawa idan yana da kuɗi shine haƙƙin Allah na dukiyar. Da yawa zaka samu masu kuɗin da ba sa zakka. Allah ya ba su kuɗin, bai hana su ba, bai musu rowa ba, bai musu ƙwauro ba, amma su su san wa ɗan ƴan uwansu ba za su iya ba. Kai wani ba ma zancen zakka ba, wanda kila zai cire ya ba wani can wanda ba dangin iya ba na baba, ɗansa na cikinsa ba zai iya bashi abincin da zai ci ya ƙoshi ba, matarsa da ya haifa ba zai da yake aure ba zai iya bata abincin da za ta ci ta ƙoshi ba. Kai wallahi wani ba waɗannan ba, iyayen da suka haife shi wanda shi ma sun ciyar da shi, amma yanzu shi ba zai iya rama musu abin da suka yi masa ba. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, muna gani sau da dama. To kaga mai irin wannan ɗabi'ar me kake tsammani tattare da shi? Lallai akwai matsala. Da yawa yau talaucin da muke ta kuka da shi, muke ta kuka, kukan fa yafi talaucin yawa. Kukan yafi me? Yafi talaucin yawa. Da yawa wani da zaka ga yana ta kukan talaucin, yana da abin da zai rufe masa baki, amma zalama ce ta sa sai yayi kukan. Yana da abin da zai iya yin, amma zalama ce ta sa ba zai yin ba. Yanzu da yawa waɗanda zaka ga sun sake haƙƙin Allah, sun ƙi su kula da shi na ciyar da iyalai da kula da 'ya'ya, ba wai tsantsagwaran talaucin ba, abin ya haɗu da mugunta da son zuciya. Yanzu jiya jiya nake ganin wani a social media, irin masu yawo ɗin nan 'yan social media, sai suka ga wani yaro ɗan ƙarami shekararsa 3 yana bara da shi da yayansa. Abin duk ya ba su mamaki, sai suka kama su, sai suka tafi da su suna ta bincike har suka gano babansu. Ga baban tsaf fa, shigar da yake da ita ta tsaf, ƴaƴan ya kamata a ce su suna cikin wannan kyakkyawar kamar, shi kuma yana cikin kamar su, ya tafi nema musu. Yanzu yara da zaka samu duk suna bin danja suna tabarori, zaka zo ka tarar iyayensu suna gindin bishiya fa suna shan iska, su sun tura su bara. Wanda inda gaske ne kai ya kamata a ce kana ranar in ma bara ce kana yi, su kuma suna ina? Suna gida. Yanzu shi da yake zaune a wannan gindin inuwar, kila mai rogo za ta wuce zai siya, kila mai gyada za ta wuce zai siya, da haka zai cika cikinsa, amma su ya baza masu a titi. To yanzu wannan da bai tausaya wa ɗan da ya haifa ba, bai tausaya wa amanar da Allah ya bashi ba, kuma shi jira yake wani ya tausaya masa. Ya Allah zai tausaya maka? Ai baka ma kama hanya a ji tausayinka ba. Innama yarhamullahu min ibadihi arruhama, man la yarham la yurham. Duk wanda ba zai ci da wanda aka ce ya ciyar ba, ba zai kula da wanda aka ce ya kula ba, shi yake tsammanin wani zai kula shi, shi yake tsammanin zai samu taimakon Allah, ba zai samu ba. Da haka sau da dama zaka ga wani abin da zai baka mamaki kuma yanzu wani system ya fito, ban sani ba, mu dai muna tattauna junanmu masu wa'azi, mun gamu da irin wannan matsalolin da yawa, ban san ko ku kun sani ba. Yanzu kawai wata bara ce ta zamani ita kuma sai a yi maka text da lamba waya da komai, kar ka tambayi suna, wai ba sai ka san kowa ba, da Allah ka turo ta nan. Ina mamaki mutane ba su san kimar kansu ba.
Wai ka san kai bara, kana da wayar da zaka yi text ka tura a taimake ka, amma ba za ka iya sai da ita ka ci abinci ba. Yanzu wayar ka darajar ta tafi mutuncinka. Ka riƙe wayarka amma ka zubar da mutuncinka kai bara. Wannan ce irin al'umma. To wannan zai nuna maka idan za a zo a yi analysis na talaucin da muke kuka a yau, wallahi talauci ne na farko mun sani kaga mana akai, na biyu kuma mu kanmu din ƙarya muke yi. Talaucin bai kai limit da estate ɗin da muke tsammani ba, bai kai ba. In dai ana kwatanta talaucin da iyayenmu da kakanninmu suka yi a baya, suka ci ƙwarya ƙwarya wannan aje a niƙa a ci tuwo da ita, aka haƙa ramin tururuwa don a samu hatsi a ci, to mu ba mu kai wannan ba. Ban ce ba kila yankunan da suke tashin hankali suke faɗa, wannan abu biyu ne ya haɗa musu, ga talaucin ga musibar yaƙi, wannan daban take. Amma mu dai da muke rayuwa a wajajen da kila irin waɗannan musibin ba su kai mana ba, to talaucin bai kai yadda muke tsammani ba. Sai dai ya haɗu ne da mai mutuwar zuciya. Bahaushe ya ce mai neman kuka da ka jefe shi da kashin awaki sai ya ɓare baki. Dama mutane ƙir suke jira su yi bara, ƙir suke jira su zubar da mutuncinsu, ƙir suke jira su yi sata, ƙir suke jira su yi kaza. Da shikenan sai abubuwa za ni sai ta tadda mu je mu. Da haka mu gane mutuncinka ya fi komai kima a rayuwarka. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce mun yi wa annabi alƙawari, mun yi masa mubaya'a cikin abin da ya ja kunnen mu, ba za ku roƙi mutane komai ba. Suka ce ba za mu roƙi mutane komai ba, mun maka wannan alƙawarin. Ɗaya daga cikin sahabbai ko tabi'ai yake cewa na ga waɗannan sahabban da suka bani wannan labarin cewa sun wa annabi alƙawari ba roƙo, ɗayansu in yana kan doki in bulalarsa ta suɓuce ta faɗo baya cewa miƙo min, ya gwammace ya tsayar da dokin ya sako ya ɗauka ya sai koma, saboda alƙawarin da yawa annabi ba roƙo, saboda kare mutunci, saboda kare ƙima. Kuma abun mamaki a yanayi irin wannan, in ana fatara ana talauci, ga mutanen da suka san kansu a lokacin sammakon nema yake ƙaruwa fa. Amma a lokacin yanzu ka tashi da safe ka gani a jihar Kano, garin kasuwanci da komai, sai ga mutane ƙarfe 11 ba su je kasuwa ba, kuma kukan talauci suke yi. Jihohin da ba su kai mu kururuwar kasuwanci ba, ƙarfe 5 ɗin asuba an buɗe kasuwanni fa, an fara hada-hada ƙarfe 5. Yanzu ka je nan jihar Gombe, ni na ga wannan a Gombe, wata rana na yadda zango a Gombe zan wuce biyu, ƙarfe 6 na asuba, ƙarfe 5 na asuba muka fita, amma kasuwa ta cika kamar Kano ce 12 rana. Ballan ba a magana daman ka je Lagos ko ka je sauran jihohin kudu, su daman kamar 24 hour service suke yi. Sau da dama nakan je Ibadan, in zan je Ibadan nakan sauka ne a jirgi a Lagos. Ba a ɗauko ni daga Ibadan zuwa Lagos sai ƙarfe 2 dare, amma wallahi sai ka ganta kamar 12 rana Kano. Kai hatta mai faci mai buga maka iska kwana yake yi. To shi yasa ko mun talaucin da ake yi a Najeriya, dukan da talaucin yake musu ba irin namu ba ne, saboda su daman asali ba su ɗauki rayuwa da sauƙi ba, da ci ma zaune da bi a sannu a sannu ba. Wata rana wani jami'in tsaro ya ɗauko ni daga cikin barikin sojoji a Lagos. Muna fitowa bakin ƙofa sai na ga ana gini. Ana gini ƙarfe 4 na asuba, amma leburori sun fara gini da bilkar da komai. Sai na ce kai wannan laifi ya muku ne kuke hora shi? Ce a aikin kansa yake yi. Ya ce ai malam muna mamaki a arewa, idan kowa zai wa ma sana'a yanga, ina mai sana'a ƙarfi ya ga yanga. Yanzu ka kalli lebura, aikin ƙarfi kake yi, sanyin safiya shine jarinka. Yanzu inda asuba za ka yi aiki ko da daddare, aikin da za ka yi sai kai ninkin ba ninkinsa baka gaji ba, amma inda rana ne rabin wannan in kai ba za ka iya ba, saboda rana ta fito, jiki ya yi zafi, temperature ta ɗaga, za ka yi gumi, za ka yi kaza. To amma ka gwada leburorinmu ka gani da safe lokacin da ya kamata su yi maza su zo su yi aiki da ƙarfi, su mori gumunsu su yi kaza, a lokacin suke bacci. Sai 10 sai 11 sannan lebar mai aikin ƙarfi zai fito. Rana ta fito shi ma ya fito. Kuma ma ga wanda zai fasa, ita dai ba za ta fasa ba. Allah ya sa mu gane. To da haka dai ɗan adam yana da ɗabi'a mummuna, ma'ana Allah ya halicci ɗan adam da miyagun ɗabi'u.
Kuma ba wai dan haka yake so ya gan shi ba, sai dan yana so daga baya ya zo ya tsaftace shi, ya gyara shi, ya saita shi ta hanyar wahayi, ta hanyar koyarwar annabawa, ta hanyar karantarwar addini. Da haka nan da ake magana ɗan adam, musulmi na ciki, kafiri yana ciki, ba ma guje yana ciki, wanda ya yadda akwai Allah yana ciki, wanda ma bai yadda da Allah ba duk yana ciki. To anan ne za a zo a gane bambancin mai addini da mara addini, bambancin wanda da yake addinin ya san addinin da kuma wanda kawai gadar addinin yayi amma bai san shi ba, ko ba haka ba? To ta hanyar addini ne zaka gane wane ya bambanta da wane, ta hanyar wane ya samu ci gaba daga waccan mummunar ɗabi'a zuwa ga kyakkyawar ɗabi'a, daga waccan abu mara kyau zuwa ga wancan abu mai kyau, daga wancan koma baya da rashin wayewa zuwa ga wayewa da ci gaba. An gane ko? To shine mala yake cewa yana daga cikin abin da ɗan adam yake hanawa ɗin shine haƙƙin dukiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, saboda tsabar son kai, saboda tsabar son zuciya. Thumma zakara dawa'a hadhihi al'illa min al-insani. To sai Allah zai gaya mana magungunan da suke warkar da wannan cututtuka wanda suke tattare da ɗan adam. Bi qawlihi, Ubangiji zai bayyana mana haka da faɗin sa, mustasniyan min al-insani, yana togace wani nau'i na 'yan adam ɗin. Ma'ana in kaga ɗan adam bai da wannan nau'uka na cututtuka, nau'uka na aibubbuka, nau'uka na illoli, to magani ya sha. To meye maganin? To shine Allah madaukakin sarki zai gaya mana maganin. Kamar a can ya ce innal insana lafi khusrin, sai ce illal ladzina amanu wa amilus salihat. Duk dan adam yana cikin hasara sai dai wanda ya imani ya aiki na gari. Ashe maganin asarar shine imani da aiki na gari. An gane ko? To nan dan adam yana da cuta ta raki, cuta ta san kai, cuta ta mugunta, cuta ta keta. Me ke warkar da shi daga ita? Shine Allah zai faɗa. Ubangiji ya ce illal musallina, sai dai kaɗai masu sallah. Abin nufi sallah ce kaɗai take warkar da ɗan adam daga wannan mummunar cuta. To wannan sai yake nuna maka ɗan adam an halicce shi ne da abu guda biyu. An halicce shi da gangar jiki, shine kamar bodin mota, gwangwaran. Na biyu kuma shine mai inji. To shi ɗan adam injinsa shine ransa. Kamar yadda injin mota yake motsa ta, to haka ɗan adam ransa ne yake motsa shi. Mota dukkan bodinta in babu inji za ta tafi? Ba za ta tafi ba. Ɗan adam dukkan jikinsa in babu rai ba zai tafiya ba. To Allah cikin hikimarsa sai ya raba bodi da rai na ɗan adam, ma'ana ruhi da gangar jiki na ɗan adam. Ruhi yana rashin lafiya, shine rai. Gangar jiki ma tana rashin lafiya. To shi rai wanda ba wanda ya san inda yake sai Allah, to sai Allah ya ɗauki nauyin sanin cututtukansa da warkar da shi. Amma gangar jiki wanda sauran bil'adama suna ganinsa, to sai Allah ya wakilta masana magani su san cututtukan jikin ɗan adam, su kuma su bashi magani ta wannan ɓangaren. Yanzu idan kana ciwon kai, in an je asibiti likita zai auna ka, zai gane ciwon kan, ya gane level ɗin ciwon kan, ya gane me ya jawo ciwon kan, kuma ya san maganin da zai baka. Amma idan kana girman kai, to shi kuma likita bai isa ya gano girman kai ba. Girman kai ba shine ƙwallon kan ya zama rindime ba, wannan ba shine girman kai ba ko? To kaga girman kai abu ne wanda ido baya gani, na'urar bature ma bata ganin sa. Wanda zaka ga kan nasa dul kamar curin fura, amma girman kai ne da shi. To da ka Allah madaukakin sarki shi ya san cutar girman kai, kuma shi ya san maganin cutar girman kai. Amma ciwon kai likita na iya sanin sa, na iya sanin dalilin sa, na iya ba da maganin sa. To da haka wannan yanzu abin da zamu faɗa cututtuka ne na rai, ba cututtuka ne na me, na jiki ba, wanda in kaga ɗan adam zaka gansu. Cututtuka ne na rai wanda ido baya iya ganin su, sai dai masanin gaibu shi ya san da su. Da haka shi yake sifanta su kuma yake faɗar ga maganin da za a sha a warke daga gare su. Shine Allah ya ce illal musallina, kadai dan adam din da yake warkewa daga wannan cuta shine masu, sune masu yin sallah. Ay almu'minina, masu imani. Li'anna salata shar'iyya, mala yace domin ita sallah ta shari'a yastalzimu ada'uha al-imanu, baya yiwa a bada ita sai da imani. Fa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sannan ita sallah na daga cikin ayyukanta tana hana miyagun ayyuka manya da kuma ƙanana.
To sannan su masu sallah ɗin aji-aji ne, iri-iri ne. Waɗanne irin masu sallah ne suke kuɓuta daga wannan cutar? Duk musulmi yana sallah, amma shin duk musulmi ne sallarsa take karɓaɓɓiya? Duk musulmi yana sallah, amma duk musulmi ne ya iya sallar? Duk musulmi yana sallah, amma shin duk musulmi ne sallarsa take masa amfani? A'a. Shine Allah zai faɗi sharaɗin su kansu masu sallar. Me sallar da sallarsa za ta warkar da shi daga irin waccan cutar, sai fa ya cika sharuɗa kaza da kaza, sai sallar ta zama irin kaza da irin kaza. Domin Qur'ani ma ya ce akwai masu sallar da za su shiga wuta. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Akwai mai sallar da sallah ba za ta hana shi shiga wuta ba, wuta zai shiga. Tare da yana daga cikin aikin sallah ta hana ka me shiga wuta, amma kuma akwai wanda yana sallah kuma zai shiga wuta. Saboda me? Saboda sallar bata cika sharuɗan da ake nufi ba. To kaga ya kamata mu shiga taitayin mu, kar mu ɗauka cewa sallah gado ce. Sallah ba gado bace ba. A'a, sallah koyanta ake a iya, ba wai gadarta ake ba. Zaka iya gadarta baka iya ta ba, gadan ba zai maka amfani ba. Zai iya yiwa baka gaje ta ba, iyayenka duk ba sa sallah, amma kai ka koya, ka iya, ka yi imani kana yi kuma taimaka amfani. Da haka a nan ɗan na koya ya fi ɗan na gada. A wani waje akan ce ɗan na gada ya fi ɗan na koya, amma ba addini ba. Shi a addini ɗan na koya ya fi ɗan na me? Ɗan na gada. To shine Ubangiji ya ce allazina hum ala salatihim da'imun, su masu sallar da sallar su take warkar da su daga cutar hala'u, su ne waɗanda suke dawwama akan sallah. Ashe abin da wannan yake nufi, sallah ba farawa ake a daina ba. Duk mutumin da zai fara sallah ya daina ko ya wata ya ƙi yin wata, to wannan sallar ba za ta hana shi shiga wuta ba, wannan sallar ba za ta taɓa gyara ɗabi'unsa ba. Duk moriyar da ake ci ta sallah shi ba zai ci ba. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Ubangiji bayan ya ambaci annabawa sai ce sai dai rashin sa'a a bayan su sai wasu suka maye musu gurbi. Farkon abin da suka fara yi na saba musu tozarta sallah da biye wa sha'auce sha'aucen rai, da sannu za su shiga wutar jahannama. Kaga ida'atu sala, tozarta sallah, ba ana nufin ba sa yin ta ba, suna yin wata su bar wata, ko suna yin ta din amma ba yadda aka sa su ba. Domin akwai mutumin da zaka samu constantly yana yin sallah, zai yi asuba, zai yi azhar, zai la'asar, zai magriba, zai isha, kuma duk a jam'i, amma fa bai san me yake yi ba, rakiya kawai yake, gugufan kurciya yake yi, gani ana yi shi ma yake yi. To wannan baya hana Allah ya azabtar da shi. Wani ɓangare na sallah yake yi, akwai sauran ɓangare guda, rabin sallah ya sani bai san rabin ta ba. Domin ita sallah bangarori biyu ke gare ta, ɓangare na kula da lokaci, ɓangare na sanin rukunai da mustahabbai da sunnoni da sauransu. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, kaga ɓangaren lokaci kenan. Sallu kama ra'aytumuni usalli, kaga ɓangaren kula da rukunai da mustahabbai da sunnoni da sauransu. Shi yasa Khallad ibn Rafi, ɗaya daga cikin sahabban Annabi, gashi sahabi ne fa, amma bai iya sallah ba. Yazo yayi sallah a gaban Annabi, manzo Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah baka sallah, baka sallah, ba wai baka yi ba, baka yi. Ai akwai bambanci tsakanin baka yi ba da baka yi. Yayi ya za a ce bai ba, yayi, amma baka yi ma'ana bata yi ba, kayin amma bata yi ba. To a ka'idar shari'a da baka yi ba da bata yi ba duk ɗaya ne. Ma'ana in bata yin ba da kai da wanda bai yin ba fa duk ɗaya. Domin shi yasa a ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da shi, da ka mutu a haka, ka mutu cikin wanda ba sa sallah. A lahira zaka wayi gari ne cikin tsamo tsamo wanda ba sa sallah, kai ku a duniya kana tsammanin kai mai sallah ne. Kuma in sahabi zai kasa iya sallah tare da kasantuwarsa da annabi da zamani da suka yi tare, amma da ke bai koya ba bai iya ba, to ina ga kai da baka yi zamani da ko sahabi ba, sai kai tsammanin kawai zaka iya sallah a titi baka je ka koye ta ba. Ai inda ana koyan sallah a gari a titi, to zamanin da ya fi cancanta ya koyar da wannan shine zamanin da annabi yake raye a cikin mutane. Amma duk da annabi yana raye a cikin al'umma sai da suka koyi sallah suka iya ta. To a yau wannan yana daga cikin matsalolinmu.
Duk wannan hayaniyar da muke da wannan hauragiyar da muke, zaka samu 'yan shekara 60 60 a cikinmu ba su iya sallah ba, 70 70 ba su iya sallah ba. Daman karkai maganar 'yan 20, 'yan 25, 'yan sha, waɗannan daman su ba su ma kama hanyar ta ba. Ina nufin majoratin su ba su ma kama hanyar ta ba. To amma a ce mutum shekara 40, shekara 50, shekara 60 bai iya sallah ba, ai kaga akwai matsala. To da haka dai na farko ya ƴan uwa, ita sallah ana dawwama a kanta, ba a yi a daina. Matukar mutum yana da numfashi a jikinsa kuma yana da hankali, to sallah ta wajaba a kansa, ko da baya riƙe alwala, ko da a ce mutum yoyon fitsari yake, ba haya baya tsaya masa, fitowa yake yi. In mace ce jinin istihada ya tsinke mata, zuba yake yi, to duk da haka sai ta yi sallah. An gane ko? Saboda me? Akwai hankali, akwai rai. Sayyidina Umar fa an soke shi a ciki, cikinsa ya fashe, an tabbatar mutuwa zai yi. Sallar asuba yake yi, a raka'a farko aka soke shi, cikinsa ya fashe, tumbinsa ya ɓarke, aka tabbatar da cewa mutuwa zai. Mutanen da suna gane in ka ji ciwo a ciki cewa ciwon nan kawai a jira lokacin mutuwa. Idan ciwon ya kai ya taba tumbi, to su a lokacin ba su da kimiyya da fasaha ɗinke tumbi. In dai ciwo ya fasa tumbi, ya kai ga tumbi, abinci yana fita, to kawai sai dai su sallama, jira ake kawai ajali ya cika. Da haka dabarar da suke yi, da mutum ya ji ciwo a ciki sai a ɗauki madara sai a bashi ko wani abin sha, da an ga yana fita sai a ce ku ja shi ku aje shi kawai, ajali yake jira. Da haka Sayyidina Umar an masa wannan jarabawar, an yanke shi a ciki, ya dafa cikin, cikin yana zubar jini. Suka ce to a gwada a gani ciwon ya kai ciki ta yadda ba yadda za a yi, ko kuwa sama sama ne a ɗan rurrufa zai cike. Aka ba shi madara aka ga ta zuba, suka ce wannan mutuwa zai, kuɗin ja shi gefe dai a jira. Jini yana ɗaukarsa yana magagi yana farfadowa, yana ɗaukarsa yana magagi yana farfadowa, sai ga Abdullahi ɗan Abbas ya shigo gidan. Ana ta yi wa Umar sannu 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 sannu, sai ya ce shin ya Amirul Mu'minin, sallar da aka soke ka kana yi, ka kwa idar da ita? Ku kalli muhimmancin sallah a wajensu. Sallar da aka soke ka ɗin kana yi, ka cika ta? Kuma lokacin rana ta kusa fitowa, tunda a sallar asuba ne. Umar yana jin haka ya firgigid ya motsa, ya ce ƙwarai ban cika ta ba, la hazza liman tarakaha, ba rabo duniya da lahira ga wanda yake wasa da sallah. Take aka shirya Umar ya karasa sallar kafin ajalinsa ya tafi. Kaga yadda suka ɗauki sallah da muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su haka, yana cutar ajali, yana suma yana farfadowa, amma yana as-salata as-salata wa ma malakat aymanu. Ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah, sannan ku rinka fitar da zakkar dukiyoyinku. To da haka ya ƴan uwa, gyaruwar al'amarin al'umma a matakin farko shine ta tsaye da sallah. Amma duk al'ummar da za ta yi wasa da sallah, duk mutumin da zai wasa da sallah kuma ya ce zai ga da kyau a rayuwarsa, wallahi ba zai gani ba. Allah zai iya ara maka lokaci. Idan wani kasuwanci ne kai ta ganin yana garawa, ka ɗauka cewa babu matsala, amma ka kiyaye ranar da Allah zai kama ka. Idan wata gogewa ce ta wata sana'a, Allah zai ara maka lokaci kai tashi na wani ɗan lokaci, amma ka kiyaye ranar da zai bincike ka. Saboda haƙƙin sallah, sallah tana da matuƙar muhimmanci. Saboda muhimmancin sallah, duk wani abu da ka sani na addinin musulunci aikowa aka yi aka kawo wa annabi, mala'ika kawo masa ya, amma sallah sai aka ce a ɗauke shi a kai shi ya karɓo kayansa da kansa. Zuwa da kai kuma ya fi me? Ya fi saƙo. Allah yana so ya nuna mana mahimmancin sallah ne. Shi kansa tauhidin aiko Jibrila akai, azumi aiko Jibrila akai, hajji aiko Jibrila akai, zakka aiko Jibrila akai, amma ita sallah annabi ya je da kansa ya karɓo. To shi yasa Allah madaukin sarki yake jan hankalin mu, sallah ita ce sirrin daidaituwar dukkanin al'amarin mu. Wasta'inu bis sabri was salah. Duk abin da ka sa a gaba a rayuwa, in zaka riƙe abu guda biyun nan sai kayi nasara, haƙuri da kuma dagewa da sallah. Sai Allah ya ce wa innaha lakabiratun illa alal khashiyin. Sallah ibada ce mai nauyi, babu wanda yake jure mata sai mai tsoron Allah. Ba.
Babu wanda yake yin ta kamar yadda Allah ya ce a yi bisa ga kulawa da lokacinta sai mai tsoron Allah. Allah ka sa mu cikin su da rahamarka. Da haka Ubangiji ya ce allazina hum ala salatihim da'imun. Mala ya ce muwazabuna wala yatrukunaha ada'an wa qada'a, su ne masu dogewa akanta, ba sa barinta ko a hali na ada'i ko a hali na qada'i. Ada'i shine yin ta akan lokaci, qada'i shine in ta wuce da uzuri karɓaɓɓe a rama. To a kowane lokaci su ba sa wani sakaci da sallah, in ada'in za su, in ma qada'in za su. Sai Allah ya ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, kuma su ne wanda a cikin dukiyoyinsu akwai haƙƙi sananne. Haƙƙi sananne shine zakka. Malai ce huwa zakka shine zakka. Da Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Da haka zakka haƙƙi ne sananne, ana nufin sananne a shari'a. Ba yadda za a yi ka zama musulmi baka san zakka ba. Ina fata an gane. Domin yana daga cikin rukunnan musulunci bayan shahadatu Allah ilaha illallah, bayan iqamis sala, sai kuma me? Ita'uz zakka, ba da zakka. Da haka duk musulmi ya san zakka. To a nan ku gane da kyau, a madadin Allah ya ce wallazina hum fi amwalihim ita'un ma'lum, ko wallazina yu'tuna min amwalihim haqqan ma'luma, waɗanda suke bayarwa, to da ya zama kenan zakka wajibi ce akan kowa. A sai ce wanda a cikin dukiyoyinsu akwai haƙƙi sananne. Haƙƙi sananne shine zakka, kuma wannan ta shafi mai dukiya ne. To sannan ko da masu dukiyar, kamar yadda muka sani, akwai wanda wasu dalilai sukan sa a sauke musu haƙƙin zakka, kamar wanda yake sarrafa dukiyarsa a kowane lokaci cikin hidimar addini, irin su Khalid ibn al-Walid. An gane ko? Domin a hadisin Umar cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, manzo Allah ya tura Sayyidina Umar ya je ya karɓo zakka. Annabi ya je wajen Khalid, Khalid bai bayar ba. Ya je wajen Abbasu dan Abdul Muttalib, Abbasu bai bayar ba. Ya je wajen Ibn Jamil, Ibn Jamil bai bayar ba. Sai ya dawo ya ce wa Annabi, na je wajen mutum uku sun hana zakkar. Manzo Allah ya ce waye da waye? Ya ce Khalid ne da Ibn Jamilin da kuma Abbasu dan Abdul Muttalib. Sai Annabi ya ce amma Khalid fa innakum tazlimuna Khalida. Shi Khalid ai zalunta su kuke, mutumin da kullun a cikin hidimar addini yake da kuɗin sa, kuma wace zakka zaka jira ya zo ya baka? Kullun yana dafa abinci yana ba talakawa, kullun yana kaza, kullun yana neman ina marasa lafiyar da ba su da kuɗin asibiti ya ba su. To dama in an cire zakkan me za a yi da ita? Ai wannan za a yi. To shi daman kullun a cikin haka yake, bai ma aje kuɗin ba bare su taru, ballantana ƙarshen shekara ka zo ka karɓa. Shi kullun a cikin bayarwa yake. To da haka manzo Allah da kansa ya kare Khalid, ya ce Khalid kuɗinsa kullun a cikin hidimar addini yake, in ka ce kuma ƙarshen shekara zaka sake zuwa ka karɓar masa wani abu, ka zalunce shi. Na biyu kuma shine Abbas, ya ce shi ku Abbasu, amma alimta anna ammar rajuli sinu abihi, baka san baffan mutum daidai da ubansa yake ba? Ma'ana tunda Abbasu ya hana a zo jina a karɓa, yanzu da mahaifina yana da rai sai bai yi ba, wa zai mar ni? To ai baffa na kuma kamar mahaifina ne, a zo jina a karɓa. Malamai suka ce wannan ya nuna wani yana iya zakka a madadin wani. Yanzu kana da mahaifinka, ka san irin san da yake wa kuɗi, shi ba zai iya fitar da zakkan ba. To amma kai ka ginu a ƙarƙashinsa, kuma ka tabbatar in ya mutu baya ba da zakkan nan ba, in ya je lahira ba kyau. To dan ka taimake shi duk shekara kai sai ka fitar, ka ce wannan zakkar ta baba ce, ba laifi, wani yana iya fitarwa da wani zakka. To amma na ukun kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce amma Ibnu Jamil, shi ko Ibnu Jamil bai hana zakka ba sai dan maru talaka ne na yankan wuka. Daga baya sai Allah ya masa kuɗi. Kun san talaka in yi kuɗi ya fi ruwa. Eh, wannan shine gaskiya. Talaka ya fi kankama kuɗi, ba ta ne cikin wanda suka gaji arziki ba marowata ba, amma wanda ya fito daga gidan talauci yayi kuɗi to ya fi riƙe su kam, saboda shi ya san wahalar samu, riƙewa yake, baya so su fita. Da haka manzo Allah ya ce shi Ibnu Jamil dan talaka ne, da yaran mu na Hausa mu ce matsiyaci ne ko bai da kuɗi, bai gada ba, rana tsaka arzikin ya zo masa. To da ka riƙe kayansa yake ƙanƙam, baya so su kubuce masa.
Da haka dai cikin waɗanda Allah ya bawa arziki akwai waɗanda zakka a wani yanki ko a wani lokaci takan iya sauka gare su. To ballantana kwa talaka wanda shi babu ruwansa a cikin maganar zakka, tsakaninsa da ita sai dai sanayya, sai dai karɓa. Ka santa, eh na santa, amma ba ka fitar da ita ba. Ka fitar da ita wannan sai mai kuɗi. In abu bai shiga ba baya fita, to shi bai shiga ba ta ya zai fita? Duk inda kaji an ce ya fita to da a ciki yake, duk inda kaji an ce ya miƙe da a zaune yake. Amma wannan waje kaji an ce ya fita to ina je ina? Na sama kaji an ce ya sauka, ya hau, ai dama a sama yake, ko ba haka ba? To da haka dai Allah ya ce kuma su ne waɗanda a cikin dukiyoyinsu akwai haƙƙi sananne. Haƙƙi sananne shine zakka. Sananniya ta fuskar ɗaya ce daga cikin rukunan musulunci da an santa. Sananniya ta fuskar tana da dokoki da ƙa'idoji. Dokokinta da ƙa'idojinta sanannu ne a wajen malamai. In abin da sai ya shekara ne sai ya shekara, in abin da ba sai ya shekara ba ne ba sai ya shekara ba, in abin da sai ya kai adadi kaza ne to ga adadin. To shine ma'anar ma'lum, sananniya ta fuskar shari'a, an santa daki daki, dalla dalla, filla filla. To sannan lisa'il wal mahrum, ga mai roƙo da kuma mai kamewa. Ma'ana sananniya wacce ake miƙa ta ga mai roƙo kuma ake miƙa ta ga wanda yake mai kamewa. Abin nufi shi talaka iri biyu ne, akwai talaka mai zalama, ga talaucin ga rashin haƙuri, wannan shine almajirin talaka. Duk inda yake ya ga mutane sai ya roƙe su, to wannan sa'il kenan. Akwai kuma talaka mai yakana, ga talaucin amma ba wanda ya sani, ba ma ya so a sani. Shine Allah ya ce lil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al jahilu aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Idan za a yi sadaka, in za a yi zakka, to cikin waɗanda za a ke tunawa da su ana ba su, akwai talakawan nan waɗanda suka tsare kansu wajen hidimar addini. Talakawan 'yan agaji ne, talakawan ustazai ne, talakawan ladanai ne, talakawan masu wa'azin maguzawa ne, talakawan duk masu hidimar addini. Ubangiji ce a rinka tunawa da su. La yastati'una darban fil ardi, saboda hidimar da suke ta addini ko neman kuɗi ba sa iya zuwa, ba dan ba sa so ba, ba dan ba su iya ba. Amma yanzu a ce duk limaman ku sun tafi kasuwa, da rana wa zai muku sallah? In gawa ta mutuwa zai sallace ta, wa zai mata wanka? In ranar juma'a wa zai muku huɗu ba? Allah yakan riƙe wasu daga cikin al'umma ya hana musu yin wani abu, ba wai dan haramun ne ba abin, dan su hidimta wasu. Ko da ijunan 'yan kasuwa zaka ga wani yana ta wani nau'in kasuwanci, ka rasa gano me hikima na yin wannan kasuwancin. Kai a ganinka ai da zai yi kaza da ya fi ci. A'a, ita rayuwa ba a tattara a waje ɗaya. Yanzu ka je makabarta, za ga waɗansu mutanen su a makabarta suke zaune, kuma ba wanda ko ubansa a makabarta, wani ko ubansa bai da shi a makabarta, ba ubansa ba uwarsa ba kowane danginsa, kila daga wani ƙauye yake zo ya tare a makabartar unguwarku, ku ne iyayenku suke makabartar, amma ku ba za ku iya zuwa daidai da wuni ku yi da su ba. Amma shi yana can, Allah ya aje shi a can. Maimakon da ya zo birni daga ƙauyensu ya tafi singa ya dako, ya tafi kurmi ya dako, ya tafi kwari ya dako, ya ɗau dila, amma sai Allah ya karkata shi aje shi a makabarta. Saboda me? Saboda amfanin ku. Za ka ga wani mai kuɗi amma a ƙauye, yana da kuɗin da zai shigo birni ya ƙyanƙyare dan gida, amma ya ƙi ya zo, yana zaune a ƙauye. Kai ba ka da rabin kuɗinsa amma ba za ka iya zama a ƙauyensu ba, kai kana birni. Saboda me? Haka Allah ya kimsa masa, ya sa masa haƙuri da rayuwar ƙauyen, dan ya zama yana ba wa 'yan ƙauye rancen kuɗi suna noma, ko ana kawo muku abincin. Idan Allah ya ce duk 'yan ƙauye su taso su ma su dawo birni da a zauna, ya rayuwa za ta yi? In kowa duk ya zama mai kuɗi, kowa yana da hanyar nema, kowa yana da dabarar nema, kowa ya tafi kasuwa, suwaye za su haƙa kabari in wani ya mutu? Kuma ba za a daina mutuwa ba. Yanzu kenan sai in an yi mutuwa sai a rufe kasuwa duk, sai mu tawo makabarta, sai mu zo mu haƙa kabari, in mun gama binnewa kuma sai a koma. Ai rayuwa ba za ta yi kyau a haka ba. To Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya san ɗan adam, shi kaɗai ya iya tsara rayuwa. Ya aje wani a ƙauye, wani a gefen gari, wani a tsakiyar gari, ya kai wani kasuwa, ya kai wani gona, ya kai wani ofis ɗin gwamnati, ya aje wani a masallaci, ya aje wani a makabarta, ya aje kowa. Wannan yana daga cikin hikimomin Allah.
To shine Allah subhanahu wataala ce cikin ire-iren waɗannan talakawan waɗanda muka aje su a wasu wajaje suke muku hidima, kuna kallon su kamar mawadata, ku rinka tunawa da su in za ku yi zakka. Kawaici ne kawai da su, ba sa roƙon mutane da matsawa, roƙo da naci. In mata kuke suka yi roƙon sau ɗaya ba za su sake ba, ba sa biyowa. Shine ma'anar la yas'aluna nasa ilhafa. To da ka lisa'ili wal mahrum. To wannan aya daga ta illa al musallina alladhina hum ala salatihim da'imun zuwa mai biye mata wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, malamai suka ce ta fito da rukunai guda biyu na musulunci, rukunin iqamis sala da ita'uz zakka. Tsai da sallah ala salatihim da'imun, ba da zakka fi amwalihim haqqun ma'lumun lisa'ili wal mahrum. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce mi
والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون.
Allah ya ce wallazina, kuma su ne waɗanda yusaddiquna suke gaskatawa bi yawmiddin da ranar sakamako, ita ce ranar alkiyama. Kaga wani rukunin imanin ya fito, shine al-imanu bil yawmil akhir, imani da ranar lahira. Wannan aya da ire-irenta suna daga cikin ayoyin da aka zana rukunnan imani a ciki guda shida, ko wasu daga ciki biyar ko huɗu ko makamantan haka. An gane ko? Kamar irin ta wacce take cikin suratul mu'minuna, kada aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una walladhina hum anil lagwi mu'riduna walladhina hum lizzakati fa'iluna walladhina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Kaga can an faɗi ala salatihim khashi'una, nan da'imuna. Anan an ce fi amwalihim haqqul lisa'il wal mahrum, a can kuma lizzakati fa'iluna. Daka fi amwalihim haqqun ma'lum shine lizzakati fa'ilun. Daidai da laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakinna al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilina wa fir riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Da haka Ubangiji ya ce wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, kuma su ne masu gaskatawa da ranar sakamako. Yawmuddin ita ce yawmul jaza, domin addinu bi ma'ana aljaza. To yawmuddin ita ce ranar alkiyama. Yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqqa wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Maliki yawmiddin, an gane ko, bi ma'ana yawmul jaza'i kenan. To da haka mumini na ƙwarai wanda yake zamowa mai kyakkyawar ɗabi'a shine wanda yake tsaida da sallah bayan tauhidi, yake ba da zakka in yana da dukiya, sannan kuma ya yarda da cewa akwai ranar tashin alkiyama. Amma mutum ko yana zakka ko yana tutiyar shi musulmi ne, idan bai yarda da wannan ba to zaka same shi da miyagun ɗabi'u. Shi yasa zaka samu wani yana sallah kuma yana 419, yana sallah kuma yana haya kila, yana sallah kuma yana kidnapping. Yanzu ku tambayi duk waɗanda ake kama a wajen yan kidnapping suke kama, za ga su ce maka lokacin sallah ma da su ake sallah. Amma ba irin wannan sallah ba ce, da irin wannan sallah ce ba za su kidnapping ba. Shi yasa yana daga cikin abin da sahabbai da tabi'ai suke gwadawa, da zarar an ga mutum yana da mummunar ɗabi'a sai a ce ka kula da sallarka, ka gyara sallarka, domin shine asalin matsala. In mutum ya samo matsala daga sallah to fa matsalar ta rinka faɗaɗa kenan. Faman dayya'aha fa huwa lima siwaha adiya, kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa, duk mai tozarta sallah to zai iya tozarta duk abin da ba sallah ba. Mutumin da baya yin sallah mai kyau in ya ƙarya ba mamaki ba ne. Mutumin da baya sallah mai kyau in ya ci amana ba mamaki ba ne. Mutumin da baya sallah mai kyau in yana tsafi ba mamaki ba ne. Saboda in sallah ta gyaru ne ake rabuwa da waɗannan miyagun ɗabi'u, amma in bata gyaru ba to komai ana iya yi. Shi yasa zaka ga abu na farko da ake fara yi dan a lalata mutum shine a raba shi da sallah. In tsafi zaka shiga, matakin farko da matsafa suke so su lalata ka sai su fara bata maka sallah, ko su bata maka ita ta fuskar aqida, aqidar ka da Allah su bata ta.
Jin cewa ba mai yi sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai bayarwa sai Allah, su sa maka shakka a wannan. To dan zaka yi ta dungura dungura sallah, sallah ba za ta yi amfani ba, saboda wanda kake yin sallar dan shi kun raba gari. Ko a ce ka rinka sallar amma ba alwala, ko a ce ka rinka sallar amma in ka ɗaura alwalar kan kai sallar ka shafi azzakarinka, ko a ce sallolin ka yi huɗu banda ɗaya, dole ka zaɓi ɗaya ka yar. Shi yasa da yawa zaka ji waɗanda suke tare da manyan mutane in suna tsafi za su gaya maka duk kowace sallah zai yi amma banda kaza. Sallah ɗaya ce ba ma ganin yana yi, wani baya la'asar, wani baya asuba, wani kuma duk zai yi sallolin mako, juma'a ce baya yi, ba za ka taɓa ganin sa a sallar juma'a ba. To kowa da inda matsafa suka jefa shi ba dan komai dan su lalata masa ɗabi'a. To kaga duk mutumin da yake cikin irin wannan yanayi, duk abin da zai maka kar ya baka mamaki. Ubangiji ya ce wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, kuma su ne waɗanda suke tsoron azabar ubangijinsu. Azabar Ubangiji ita ce wuta da dukkanin wani narko da Allah ya tanada dangane da masu saba masa, to suna tsoron wannan. To kaga duk mutumin da ya san zai game da Allah kuma yake tsoron azabar Allah, ba zai cuci mutane ba, ba zai mummunan aiki ba, zai yi ƙoƙari ya ga yayi mai kyau, saboda ya san akwai ranar sakamako, akwai ranar da za a yi masa hisabi, ranar da za a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Inna azaba rabbihim, domin sun san lalle azabar ubangijinsu gairu ma'amunin, ba a bar amincewa bace. Abin nufi a kowane lokaci fa Allah yana iya kawo azaba, dole kowa ya san wannan. To zaman ɗarɗar ɗin da kake na cewa Allah na iya yin komai, to shi yake taimaka maka wajen ka rinka gyara halayenka. Yanzu kana ganin ka fito daga gidanka lami lafiya, kar ka rinka jin cewa zaka iya komawa lafiya, ba dole ba ne ba, ba alƙawari kuka yi da Allah ba. Wanda suka fito daga gidajensu lafiyar ba su koma ba, su ma ba su sani ba, ba su yi tsammanin ba za su koma ba. Wani ya ce da matarsa dan dafa min indomi nan ina zuwa, ya fito bai koma ba, sai gawarsa aka shigar. Wani ya ce ina zuwa yau zan kawo miki kaza daga kasuwa, kila ya ma yi mata waya cewa gani nan na taso, kan ya isa Allah ya saukar da al'amarinsa, sai gawar. To ni ma da kai ma da mu ma duk ba mu wuce wannan lissafin ba. To in ka ne wa kanka wannan lissafin, sai ka rinka ƙoƙarin gyara ayyukanka. In shedan ya zuga ka cewa yi abu kaza ba daidai ba, sai ka tuna to fa zan iya mutuwa a yanzu. Yi sakaci da abu kaza na haƙƙi na wajibi, sai ka iya tunanin to kuma fa Allah zai iya kawo wani al'amari ya faru. To wannan yana daga cikin abin da yake saita ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce inna Allah kana alaikum raqiban, ku sani Allah yana lura da ku, yana dakon ku, kaiwarku da komowarku. An gane ko? To da haka muminai na ƙwarai waɗanda suke da kyawawan ɗabi'u dole zaka same su da wannan sifofin: sifar tsai da sallah, sifar ba da zakka, taimako kenan, sifar yadda da ranar lahira, sifar tsoron azabar Allah, sifar jin cewa kowane lokaci kuma azabar tana iya zuwa. Yanzu nan ka buɗe wayarka sai kaga a wata ƙasa ana girgizar ƙasa, ba fa kana da garantin cewa kai mata ku ba za a yi ba. Kawai sai dai kai ta roƙon Allah ka kuɓutar da mu, amma ba wai kai dariya ko ka ɗauka ai mu mun ci dubu sai ce to mu babu mu, ai a can ne ake yi. Waye yake yi a can ɗin? Allah. Babu shi a nan? Bai da ikon yi a nan? Can ɗin ba nasa ba ne, nasa ne. Nan ɗin ba nasa ba ne, nasa ne. An gane ko? Shi ne Allah ce afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun, aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun, afa aminu makarallah fala ya'munu makarallah illa alqawmul khasirun. Yanzu mutanen gari sun tsammaci dan sun kwanta za mu tashe su lafiya ne? Yanzu mutanen gari suna tsammanin dan sun ga sun kai hantsi za su yammata lafiya ne? Kar su yi tsammanin haka. Ubangiji ya ce shin wai sun sakankance ne da ba za mu iya musu abin da muka so a lokacin da muke so ba? To babu mai sakankancewa ga lamarin Allah sai kafiri. Wanda yake jin Allah ba zai masa komai ba, to wannan kafiri ne. Amma shi mumini kullum a cikin tsoro yake, komai Allah zai iya maka, sai dai roƙon rahamarsa da gafararsa da jin kansa. To wannan kuma shi yake taimaka maka, yake saita ka wajen kullum ka zama cikin yi masa biyayya, kullum ka zama cikin nisanta saba masa. Wannan shi yake sa ba za ka cuci dan uwanka ba, dan ka san Allah yana kallon ka, zai kuma yi maka hisabi. Amma shi wanda bai yadda da ranar lahira ba, bai yadda da Allah ba, to wannan ne yake ba shi lamunin ya cuci kowa, ya zalunci kowa, Ya zubar da jinin kowa. Shi yasa sau da dama zaka ji suna faɗa, anya shugabannin Najeriya sun yarda da tashin alkiyama kuwa? Ko shakka babu wasu daga cikin su alamomi na nuna basu yarda ba. Domin duk mutumin da ya yarda za a yi tashin alkiyama, to ya kamata aikinsa ya kyau, ya kamata muguntarsa ta yi karanci. To hatta mu talakawa, da yawa daga cikin talakawa ko sun ce sun yi imani da lahira, wallahi da baki ne, ƙarya suke. Ka yi imani da lahira za a sa ka sato ɗan wani a yanka dan a baka kuɗi? Ka yi imani da lahira za ka cucuwa ne? Ka yi imani da lahira za ka yi kaza? To da haka dai imani da lahira yana sa mutum ya rinka gyara aikinsa. Imani da cewa akwai wuta akwai aljanna yana sa ka rinka ayyukan ƙwarai ka kuma rage ayyuka na sharri. To kaga wannan din in ka lura da kyau shine kamar abin da Allah madaukin sarki ya sanya mana dan ya rinka saita mu. Moderator din mu kenan, shi yake sassaita mu, yake dora mu akan turba. In mun tuna akwai wuta sai mu nisanci muyagun ayyuka, in mun tuna akwai aljanna sai mu zabura mu ayyukan kirki. To kaga suna saita mu kenan. In mun tuna akwai wuta sai mu guji cutar juna, in mun tuna akwai aljanna sai mu taimaki juna. To kaga muna samun saiti kenan a hankali a hankali. Ubangiji madaukakin sarki ce inna azaba rabbika ghayra rabbihim ghayru ma'munin, lalle azabar ubangijin su ba abar amincewa bace. Malai ce nuzuluhu wa wuqu'uhu, abin nufi saukarta da aukuwata ba abin lamunta ba ne ba. Allah ka amintar da mu, Allah rahamaka ka kare mu. Sai Allah ya ce mi wallazina hum li furujihim, ka karanta.
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Na'am.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون.
Allah ya ce wallazina hum, kuma su ne dai wa'anda hafizuna suke tsarewa li furujihim ga farjunansu, ma'ana ba sa aikata dukkanin abin da Allah bai da aikata shi ba da farji, mazansu da matansu. Kalmar farji ana faɗarsa ga tsaraicin namiji da kuma tsaraicin mace, domin asalin kalmar farj bi ma'ana ashaqqu wal fathu shine wata tsaga da kuma wata huda. To tsaraicin namiji yana da tsaga da huda, tsaraicin mace yana da tsaga da huda, shi yasa kowanne a larabci ana kiransa da suna farji. Da haka nan da aka ce wallazina hum li furujihim hafizuna ya shafi maza ya shafi me mata, domin maza suna da farji, mata ma suna da me farji. Da haka kowa kuma an umarce shi da ya tsare farjinsa. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum, kaga maza kenan. Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, kaga mata kenan. Da haka kowanne an umarce shi da ya tsare farjinsa. Hadisi ya tabbatin sahih al-Bukhari, hadisin Muawiya ibn Haida as-Sulami. Muawiya ibn Haida as-Sulami sahabi ne daga cikin sahabban Annabi, kuma fatake ne irin masu cin kasuwar ƙauye ɗin nan, daga wannan kasuwa zuwa waccan kasuwa. To an san ɗabi'ar mutanen ƙauye, idan ana tafiya aka zo wucewa ta kududdufi ko ta rafi sai a tuɓe a yi mai wanka, kuma galibin su sukan yi wanka ne tsirara a gaban juna ba a suturtawa. To shi da ya musulunta sai yake ganin da nauyi ka zo da girmanka ka tuɓe tsirara a gaban wane ƙaninka, wane yayanka, wane makocinku, kai har ma ga wasu 'yan mata can sun zo ɗiban ruwa a rafi, duk ku tuɓe kuna wanka a gabansu. Har yanzu za gani a ƙauye ana wannan. Shine sai zo ya tambayi manzo Allah ya ce ya Rasulullah, auratuna ma na'ati minha wa ma nazar. Yace ya ma'aikin Allah, tsaraicin mu me ya kamata mu yi da shi, me ya kamata kar mu yi da shi? Sai manzo Allah ya ce ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakathu yaminuka, daidai da wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Ma'ana shi namijin ƙwarai musulmi na gaske baya alfasha ta farji. A'a, alfasha ta farji ko dai zina ko luwaɗi ga ɗa namiji, in ga ya mace ce ko dai zina ko maɗigo. To shi mumini ko mumina ba sa wannan alfashar. Iya abin da suke yi da farjinsu saduwar aure da matayensu, sai kuma saduwa da kuyanginsu. Shi namiji bayan matan aure an halatta masa kuyanga, sadaka, baiwar da zai koma yana saduwa da ita, saduwa irin wacce yake da mata aure, an halatta masa haka.
To shine Allah ya ce bayan Allah na ƙwarai ba sa saduwa da kowa da farjinsu sai matayensu sai kuma kuyanginsu. Kaga wannan ya shafi mazan kenan kawai. Ita kuwa mace mumina ba ta yin dukkan wani abu na biyan buƙata da farjinta sai saduwar aure tsakaninta da mijinta. Illa ala azwajihim ya shafi maza da mata, aw ma malakat aymanuhum ya takaita ga maza. Da haka manzo Allah ya ce da Muawiya ibn Haida as-Sulami, farjin ka ka tsare shi sai dai ga matarka ko kuma kuyangarka. Ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakathu yaminuka. To wannan shine ka'ida. To da haka malamai suka ce da wannan ne aka gano masturbation haramun ne, istimna, namiji ko mace ya watsa da tsaraicinsa don ya fitar da mani ya rage wa kansa zafin sha'awa haramun ne. Domin Allah ya ce famanibtaga wara a zalika, duk wanda ya yi wani abu koma bayan haka, hakan shine ko dai saduwa da mata ko saduwa da kuyanga. To duk wanda ya yi wani abu da farjin koma bayan haka, kaga masturbation koma bayan haka ne. Shine Imamu Shafi ya ce da wannan ayar aka haramta istimna'i, masturbation. Da ka ka'ida shine idan namiji ko mace ba su da damar yin aure to su yi azumi. Haka manzo Allah ya ce ya ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj faman lam yastati fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Ya ku taron samari da 'yan mata, duk wanda yake da zaman aure ya aure. In namiji ne yana da abin yi kuma yana da lafiyar saduwa da iyali. In mace ce ta samu mai santa to sai a ɗaura aure. An gane ko? Kuma shi ma tana son sa, kuma wanda ya cika sharuɗa na addini da na ɗabi'a. An gane ko? To amma koma bayan haka a'a. Kuma shi kansa azumi mu sani safaya taya ce. Ita safaya dukkanta ba a batta a jikin mota. Na ɗauke ni mu je gida ne, da an je gida dole za a cire ta a ɗaura wata. Dan kada wani ya ce maka to ai malam ni ina azumin kuma sha'awar bata, to ai daman safaya taya ce, ya za a safaya taya ta riƙe ka? To sannan azumin da ake yi dan a rage sha'awa daban ne fa da azumin gari. Shi azumin da ake yi na gari ba dan rage sha'awa ba, shine wanda in an zo buɗe bakinsa ko sahur ake cin abu mai daɗi, ko ba haka ba? Amma azumin da kai dan ya rage maka sha'awa, ka sha rana ka sha wuya, sha'awar ta yi ƙasa, kuma an zo za a yi buɗe baki ka ci ƙwai, ka sha madara, ka sha kankana, to me aka yi kenan? Ai sai ka ji sha'awar in ta yi, in ta ɗaga kuma sai ta fita dama, sai ka ji kamar ma baka yi azumin ba. Da haka mu fahimta da kyau, mutumin da yake azumi dan ya rage sha'awa, to abin da ya kamata ya yi buɗe baki da shayi baki, Lipton kawai babu madara, ya yi buɗe baki da dabino, dabinon ma ba mai ruwa ruwan ba, busasshen. Wannan shine sha'awar za ta rinka ƙasa. Abinci in ci za ka yi ka ci ƙanzo ƙanzo, amma ka sha mai mai, ka ci nama, kuma ka ce kana maganin sha'awa, wace sha'awar? Wannan baka kama hanya ba. Kuma duk da hakan kamar yadda na faɗa maka, kawai ɗan adam ya je ya aure shine zaman lafiya. Ina fata an gane. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum, masu tsayawa a iya nan wajen al'aurar su da tsare ta da kare ta, ghairu malumi na su ne waɗanda ba abin zargi ba. Mutumin da ya sadu da matarsa, me abin zargi a tare da shi? Babu. Mutumin da ya sadu da kuyangarsa, me abin zargi a tare da shi? Babu. Ko da an samu waɗansu saɓani a gidan aure, ba ranar girkin wance ba ka shiga ɗakinta, sai dai kawai a tada ƙura, amma fa kayanka ne. Amma za ka ga al'ada mata suna cewa wai shege ne. Kun san shege? A wata mummuna al'ada ta Bahaushe, wai shege ɗan da aka sadu da uwarsa ba ranar girkinta ba. To ya za a ce ai shege a aure? Ai ba a shege a aure. A'a dai ubansa ya ara hanya, a zo dai ai hayaniya a sasanta, amma babu shege a aure. Ina fata an gane. Fa innahum ghairu malumin, waɗannan ba abun zargi ba ne ba. To abin duk da ba wannan ba kuma kenan abin zargi ne. Maganar auren namiji da namiji haramun ne, auren mace da mace haramun ne. Wannan shine matsayar musulunci, matsayar malaman musulunci. Wannan shine abin da ya kai malamai Abuja suka gana da dukkanin manyan ƙasar nan lokacin da wannan magana ta taso ta samuwa agreement. Amma aka zo ana ta zagin malamai, ana ta musu shari, watan kankarar zunubin su ya kama. Ba wai watan ka ci mutuncin su ba. Ba wanda ka ci mutunci, kwantar da hankalinka, kai ka ci mutuncin kanka, domin duk abin da kai yana nan a rubuce, zaka je ka amsa. Su kuma ba abin da ya rage su.
Wallahi ba abin da ya rage su, sai ma ya ƙare su. A ce wani rainin hankali, wai an ba su miliyan 16 16, ai ta kawo fake alert saboda mutane mahaukata ne. Wani muke tattauna da shi cikin malamai ya dariya, ya ce to wannan baban da shiririta, me yasa 16 ɗayan me ya ƙara ta, me ya ci lissafin ta kai 20 mana to, ko ta dawo ta tsaya a 15, amma 16 ɗayan ta mecece kamar bashi. An ka ji an ɗora maka ɗaya bashi ne, amma kyauta ai cif cif ake yi. Kuma saboda kawai mutane ba su da, yanzu kai za ka tura sai ka fitar da sunanka a ce kayi wa wani alert. Shi shugaban kasa mahaukacin ina ne zai ta tura mutane alert da ma baka san me shugabanci ba, kai wawa ne kai. Kuma duk kun gama zage waɗannan malamai yanzu masu rai, sai gashi ana kawo mamata ma sun yi irin maganar, to su ma alert ɗin aka tura musu. Yanzu Malam Albani duk da ya magana haramun ne zanga-zanga, shi ma miliyan 16 ce ta tafi. Ina hankalin mutane yake? Ina hankalin mutane yake? To kuma abin da malaman nan suke faɗa yau gashi gaskiya ta fara halinta. Wallahi dan kada a yi magana akan zanga-zanga ko wani abu, duk da ina da uzurruka Abuja ban gama ba, amma saboda haka na ƙara na ce bari in yi shiru, na yi zamana, na ƙi dawowa, Juma'a ta wuce. To sai na ga waɗansu daga cikin malamai abin ya kama su, kuma galibi wanda ma ba a saba jin bakin su ba. Tun daga Abuja wasu suka fara lacca suna sako ta, ba su ma dawo kanan ba. Dr. Bashir Ali har nake tambaya, nace dakta ya koma ne? Aka ce ai shi tun daga nan yayi lakcarsa, ya turo saƙon, ya biyo iska kan ya zo. Su Dr. Sani ne sai da suka zo sannan suka yi nasu magana, ba haɗin baki ba komai, saboda duk mai hankali, ba wai mai ilimi ba, ba wai mai imani ba, mai common sense ya san illar mecece zanga-zanga a ga al'umma. Malamai ba hana ku neman yancin ku suke yi ba, amma abin da zai je ya zo ake kalle muku. Sai gashi yau matasan da aka yi agreement da su na zanga-zanga su suka fito suna faɗa shiryawa aka yi a kaza kaza, sun je kudancin Najeriya, an kai su waje kaza, an kai su waje kaza. Ku zo ku lalata ƙasa. Duk abin da kake tsammanin zaka samu, ba wani malami, wallahi akwai malaman da sun fi ku jin yunwa, ƙarfin hali suka fi ku. Irin yadda sahabbai ne suka je suka ce wa Annabi muna jin yunwa, suka ɗaga ciki da dutse ɗaiɗai, da Annabi ya ɗaga musu sai suka ga dutse biyu ne. Ya fi ku jin yunwa ta, amma juriya ce da kame mutunci. Wata rigar da zaka ga malami ya sha bashi akai. Kun san mutanenmu suna da ƙoƙarin ba da shadda, amma ba sa ba da abinci. Don an baka shadda kai sai ka fito ka zama dillalin shaddoji, dole ko da bashi ka ɗinka ka sa. To in an ganka shirin a shadda zai ɗauka malam cikin sa tsaf, amma kai ka san me kake ji a cikin ka. To irin wannan abin ne fa yake faruwa, abin da kai baka gane ba. Idan yanzu kukan yunwa ka fita, in an shiga yaƙi fa yunwa dabulin take yi. Idan yanzu kukan talauci ka shiga, in an shiga yaƙi fa dabulin ake yi. To yanzu wani mai hankali ne yana cikin matsala ɗaya zai so ya ninka ta biyu? Wasu zaka ga cikin samarin abin tausayi, wayan an ce musu abin da ake ji zai sai ai su komai daman sun shiga. Kuma zaka sha mamaki, saurayi zai fito yana ce maka sai a mutu sai ai kaza, kuma shi a cikin AC ba yake. A mutu sai ai kaza, shi a cikin AC yake. Ai ya kamata ma irin zakakuran da za a ga suna irin wannan, a ga irin wanda suke mai cikin daji. Amma kana cikin AC saboda baka san ma kai ni'imar da Allah ya maka ba. Wani ma akan kujera irin royal ɗin nan fa yake maganar ayi bala'i, amma shi yana kan royal kujera. Saboda mutane suna jawo bala'in da baki ba su ma san shi ba. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum lil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Ubangiji ya ce wallahi da yadda kuke cika baki da sharri muna saurin saukan muku da shi, da yanzu ba wannan magana ake ba. Amma cikin rahamar Allah da jin kan Allah sai ka kira bala'i sau 10 Allah bai kawo maka bala'in ba. In ka kira alheri sau ɗaya sai baka alherin. Da na san ma inda ƙahon tashin alkiyama yake zan busa. Kai daga jin mai faɗa wannan ai ka san mahaukaci ne. Ya ɗauka tashin alkiyama buga tiya gas ne. Yo ko tiya gas ɗin gaske aka buga maka shi kai kaɗai ne ka shanye shi. Wani irin mai wa'azin na wanda ake ce musu mai ɓarota mai ɓarota, lokacin Janar Abacha ya zo kasuwa sun ga ya kafa lasbikarsa kaza kaza kaza, soja tun daga janar har kurtu sun ci kaza kazansu. Kawai aka sa DPO ya kamo shi. DPO ya sa shi a sel, sai aka kunna masa irin dan tiya gas ɗin nan yana fitar da kai. Oho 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 oh, ko kula shi ba ai ba.
Ya ce ranka ya daɗe, wallahi na tuba, wallahi ni in an sake ni ma kalangu zan koma da lasifikar da komai, mai jan bakin ma ɗan kuntukuru zai koma ni. To wannan fa azabar ɗan adam ɗan uwanka, ballantana azabar Allah. Wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahadun wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Da ka raina Allah ne ma wai ka rinka cewa wai in ka san inda kafin tashin alkiyama ya, ma'ana wai baka tsoro. Abinda Allah yake tsoratar da kai kana cewa ba na tsoro. Bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adaha wa amar. Ubangiji ce rabu da su, haduwar mu da su ranar tashin alkiyama ce. Ranar tashin alkiyama ko tafi komai gigi ta dan adam, tafi komai ɗaci. To amma kai kana cewa inda ita ma a zo a yi. Ai ka san yaro bai san wuta ba, bai san wuta ba wallahi. Da haka mu kiyayi wa kanmu da kanmu fatan jafa'i, mu kiyayi wa kanmu da kanmu fatan musiba da sharri. Manzo Allah ya ce la tatamannu liqa al'adu, ahir kada ku nemi tashin hankali, was'alullaha al'afiya, ku nemi zaman lafiya. Wallahi ku nemi zaman lafiya. Amma musiba ba a bar nema bace ba. Fatan mu musibar da muke ciki ta hauhawar farashi da tsadar rayuwa da insecurity, Allah ka kawo mana mafita. Allah shugabanninmu ka dawo da hankalinsu jikinsu a samu mafita cikin wannan lamura. Masu zulamar san abin duniya idan su ya makance, Allah ka dawo da tunaninsu jikinsu. Marasa tausayin cikinsu Allah ka sanya musu tausayi. Mu kanmu miyagun ɗabi'u da suka yi mana katutu, Allah ka raba mu da su, Allah ka ba mu ikon tuba, ka ba mu ikon denawa. Idan ka ce Allah ya ɗora maka azzaluman shugabanni kai mutumin kirki ne, to ka tuhumci Allah da zalunci. Allah baya haka. In dai kaga Allah ya ɗora azzalimi a kanka, to kai ma da laifinka. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Allah ya ce muna ɗora manyan azzalumai ne akan ƙanana saboda laifinsu, shashin su ya hore shashi. Amma walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah baya ɗora wa mutumin ƙwarai mutumin banza. Shi yasa wani ya zo ya tuhumci Sayyidina Ali lokacin da gwamnatin Sayyidina Ali ta gamu da matsaloli. Wani ya zo ya ce masa duk ka rikita gwamnati, ba ka yin irin abin da Abubakar yayi, irin Umar, irin Usmanu, irin abin da ake dai na challenging din shugabanni. Sai Sayyidina Ali ya ce kash, ai abin da yasa Abubakar da Umar da Usmanu suka samu lafiya saboda a lokacin su irina ne talakawa, ni kuma abin da yasa na samu matsala saboda irin ka ne talakawa na. Lissafi kenan clearly. Manzo Allah ya zo yayi sallah fa, yayyaye karatu karatu ya ki. Aka idar da sallah, annabi ya juyo ya ce ya ku mutane, ku rinka gyara alwala. Matsalar ku ta mamu ita take rikitar da liman. Ku duba waye limamin fa, annabi, kaga darajarsa kaga matsayinsa, amma an samu wanda ya saba alwala a cikin mamunsa, matsalar ta taba shi. Amma yau a cikin mu talakawa su ake ba kuɗi su je su kashe junansu. Su yanzu ka je duk jihohin da ake insecurity. Wani ɗan Zamfara yake bani labari, ya ce yanzu malam idan zaka je gida baka gaya kowa. Yace saboda wanka zai iya maka infoma, ka shigo a kama ka dan a samu kuɗin fansa a raba da shi. Ƙaninka zai iya, kawunka zai iya, kowa nan yana iyawa. Duk yawancin inda ake kama mutane fa ƴan uwansu fa suke faɗa wane ya shigo, a zo a ɗauke shi dan a fitar da shi, shi ma a bashi kamasho. Wannan fa ita ce al'ummar mu. A baya yanzu duk mun ɗauke fa matsalar insecurity mun tura ta Abuja. Yanzu kwanan nan na ga wani abu wanda duk mai hankali da tunani ya kamata ya tausaya wasu daga cikin manyan ƙasar nan. NSA fa mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan me? Akan tsaro. Ya je yake roƙon wasu turawa, in kaset ɗin ya tabbata, dan Allah ku yi haƙuri ku bar mu mu zauna lafiya. Shi fa insecurity nan babu ɗansa, babu ƙaninsa, babu shi, babu wani nasa. Magiyar da yake na a bar mu mu zauna lafiya, wai so ake so zauna lafiya talakawa. Amma kila yanzu wani zai kalle shi ɗuɗɗura masa ashar, ya sha furarsa ta masa karo, ya tsine mai ya kai shi wuta. Wannan fa shine abin da yake faruwa. Miwa kanmu adalci, miwa kanmu adalci kafin wani ya yi mana. Muna da laifuffuka da yawa, mu tuba. Kullum kuna cewa malaman addini sai dai su ce muku kuna da laifi. To malamin addini me zai ce maka? Shi malamin addini likitan zuciya ne, cututtukan zuciya yake faɗa yake maganin su. Ba wani abu da yake iya sama da wannan. Wa ma alar rasuli illal balagul mubin. Idan kuna so a yi muku rigima da gwamnati, wajen sanatocin ku za ku je.
Wajen 'yan majalisun ku za ku je, su ne wanda constitution ya ce a zaɓe su don su yi muku faɗa da shugaban ƙasa, su je su yi impeaching ɗinsa, su yi kaza, su yi daki tebur. Amma malamin addini a masallaci ba shi yake da power zai gaya wa shugaban ƙasa ta hanyar faƙula lahu ƙaulan layyinan, ta hanyar ud'u ila sabili rabbika bil ko kai malami yayi ma tsawa zumburar baki kake ka tafi, ballantana shugaban ƙasa wanda yake da soja da ɗan sanda. Saboda mu ne mahaukata sai mu zage shi a turo a ɗaure mu, ko ku watse ku bar mu. Lokutan da malamai suke zuwa suke amsa tambayoyi a ofishin DSS duk ba ruwanku, ba ku sani ba, amma kawai malam zunguro sama. Ga wanda constitution ya bashi dama ya zunguro sama ba tare da an yi masa wata tambayoyi ba, shine sanatan ku, shine dan majalisar ku. Amma mutane duk sun bar wanda abin ya shafa sun dawo kan malamai, kuma malamai sun yi nasu aikin kuma su kuɓuta da zagi ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon banta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Da haka ba wani malami wallahi da yake tsoron ya mutu gobe, wallahi ba wani malamin da yake tsoron ya mutu gobe. Amma koyarwa addini ce. In ka ce tsoro ne, a'a kuɗi aka ba su, to hadisan duk da annabi ya ce kar a so zaman tashin hankali, a roƙi zaman lafiya, shin annabi tsoro yake yi? Shi ma kuɗi aka ba shi, wal iyazu billah. Amma ya gaya mana cutar da za ta same mu ne tun kan ta zo da sama da shekara 1000. Innakum satalqawna ba'di athara, za ku gamu da shugabanni masu handama da baba kere. Sahabbai suka ce ya zami da su, mu ɗauki takobi mu yaƙe su, mi musu? Ya ce a'a, ku ba su haƙƙinsu, ku roƙi Allah ya ƙwata muku naku. Amma yau zaka ga yau musulmi ne saboda lalacewa, ba ca muka yi Kirista ba zai haɗa kai da musulmi wajen gina ƙasa ba, amma Kirista ya rinka zagin addininka kana ce masa eh kun ce addu'a, yana condemning addu'a wanda Ubangiji ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum qul ma ya aba'u bikum rabbi laula. Mu addu'a fa jigo ce addinin mu. Duk wani ƙoƙari da zaka in ka zama addu'a ƙoƙarin ba zai ba. Ubangiji ya ce ba dan addu'a ku ba ba ruwana da ku. Ai kaza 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 kaza, ai kaza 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 kaza. Ita kanta addu'a ai riko da sababi ce. Amma wani sai ce wai da annabi yayi ta addu'a bai fito yayi aiki ba. Ai ita kanta addu'ar aiki ce, ina hankalinka ya tafi? Aikin da zaka fito ka yi irin wannan na ta'addanci, za a mutu ko za a yi kaza ko za a yi kaza, to ai wannan kuma ya wuce abin da addini ya ce. Idan shi a wajensa daidai ne, kai a wajenka ba daidai ba ne. Ballantana ko shi a addininsa yin hakan ba daidai ba ne ba. Ai su ma a cikin malamansu akwai malaman kiristoci da suke tsawatar musu. Kuna ganin su kuna taya su su zagi fastocinsu, suna ma kawo muku fastin ɗin fastocinsu. Fastoci nawa ne suka ce kar ai zanga-zanga, ba su yarda da ita ba? Ka ga wa'azinsu ma a platform, ballantana ka zaga ya taya ka zagi. Amma kai ne baka da hankali, ka kawo naka wa'azin, ka zagi malamin, ya taya ka da zagi, ka jinjina masa. Kuma ka tambayi dukkanin mai tunani, wai marashin abu yana ba da shi? Faqidu shi ila yutihi. Ba yadda za a yi, kamar yadda Dr. Sani ya faɗa, Allah ya kara masa lafiya, ba yadda za a yi mara tarbiya ya kawo yanci da wayewa. Manzo Allah da zai kwato al'umma daga hannun azzalimai sai da ya fara bata tarbiya, ta san girman na gabanta, to sannan ta samu yanci. Amma da fanɗarewa da rashin kunya da rashin mutunci ba a haifar ɗa mai ido. Wani fa na ga yana cewa to wai su waye shugabannin zanga-zangar nan? Wani ya ce to ai daman da an mata shugaba ta lalace, ai mu ba ma buƙatar shugaba. To wannan abin ina hankali a ciki, wai da an yi mata shugaba ta lalace, ai ita kawai kowa ya fita malamin kansa ne, to shine za a yi yanci. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da matasanmu, shugabanninmu Allah ka dawo da hankulansu jikinsu. Shugabanni ku yi abin da ya dace. Wallahi kun ga barazanar 'yan adam ma yadda ta sa ku a gaba, ballantana ta Allah kuma tana nan. Ƙololuwar abin da ɗan adam zai iya maka shine ya zama sanadin barin ka duniya. Daga nan ya gama da kai, ba abin da zai sake iya maka. Amma shi Allah yana da wani abu bayan wannan. A lokacin ma lissafi zai fara. Yanzu duk zulamarka, duk inda kake wa mutum, in ka ga gagawarsa ta faɗi, sai me? Ka gama abin da zaka iya. Amma shi Allah daga nan lissafin ya fara. To idan kuna tsoron kada mutane su yi muku tunzuri, mulkin ku ya ƙare, kila wannan ya zama sanadiyar ajalin wasu daga cikin ku, to fa hakan bai sa kun guje wa Allah ba.
Shi kuma yana nan yana jiran ku. Inna rabbaka labil mirsad. Da haka kullum abin da malamai suke faɗa, na ga wani mai hikima ya faɗa, ya ce malamai sun yi abin da suke iyawa. Duk wanda yake zagin malamai ya ce ba sa gaya wa shugabanni gaskiya, ƙarya yake, ba mai zuwa gabansu ba ne, ba mai zuwa gabansu ba ne ba. Amma in dai kana zuwa gaban duk wani malami da ya ce kar ai zanga-zanga, kafin ya ce kar ai zanga-zanga ya yi kira sama da sau shurin masaki ga shugabanni su yi adalci. In wanda yake iya keɓewa da su ne, ya gaya musu a ɓoye, wa asrartu lahum israra. Ya fito akan mumbari ya faɗa, thumma inni da autuhum jihara. To amma yau sai kaga wani ɗan tsako shi jarumi ne, shi baka san shi ba, jarumtarsa bata tashi ba sai lokacin da za a rusa ƙasarsa, za a yi zanga-zanga, lokacin ya zama malami, ya kafa wa kansa kyamara yake ta hayaniya. Ina kake lokacin da ake Boko Haram? In ka isa ka fito a lokacin mana. Ƙauren mata yawancinsu da yawa lokacin Boko Haram fa ko masallatan unguwarsu ba sa iya zuwa. Lokacin su ba malamai ba ne, amma yanzu za su tunzura samari su rusa ƙasa, su rusa komai. A lokacin suka zama malamai, a lokacin suke jarumai. Waye gaya maka cewa wannan ita ce jarumtaka? Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka tsare mu daga dukkanin fitintunu, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Dole za mu tsaya nan saboda lokaci ya riga ya ja, sai Allah maɗaukin sarki ya kai mu mako mai zuwa, sai mu tashi daga faɗin Allah maɗaukakin sarki wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskuren laifin mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.